Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na uku. Suna gamawa ta kwashi kayayyakinta ta wuce ɗaki tare da watsa ruwa a jikinta, ta canza zuwa kayan bacci, har kuma lokacin wayar Sadan bata shigo mata ba. Ta gama duk wani abu na al'adarta ta hau gadonta ta kwanta, sai dai hankalinta ya kasa kwanciya, har tana tunanin ko dai wani abu ne ya faru da shi. Ganin har 12:30 amma bai kira ta ba, ta kasa daurewa, dole ta latsa kiran layinsa. Sai dai har ta gama ringin ba a ɗaga ba. Hakan sosai ya ƙara tanzara zuciyarta, inda a zuciyarta take cewa tabbas ba lafiya ba. Menene damuwar ki da shi? Wata zuciya ke tambayar ta. Juyi ta tare da faɗin haka fa, me abin damuwa da ɗan rainin hankali? Haka bacci mai daɗi ta samu yayi awon gaba da ita. Ƙarfe 7:30 agogon da ke gefen gadonsa ya nuna. Cikin firgici da magagin bacci ya shafa idonsa tare da miƙewa da sauri ya faɗa toilet. Wanka ya shirya a gurguje, cikin sauri ya tarkato wayar shi da sauran kayan aikinsa ya fito yana mai watsa su a kujerar da ke gefen shi. Ya zagaya ya shiga motar ba tare da ɓata lokaci bai zarce wurin aiki. Burin kunya ne duk ya ishe shi lokacin da isa, don duk wani ma'aikacin da ke bankin babu wanda bai hallara ba. Hakan yasa ya dinga cin magani yana basarwa har ya isa kujerarsa bai ciwo kowa komai ba. Customers da yawa ya samu a wurin, don haka ya mai da hankali wurin sauraron ƙorafe-ƙorafen da suka zo da shi. Bai kuma samu kansa ba har sai wurin ƙarfe 12 na rana. Miƙewa ya shige ofis ɗin manaja, ya haɗa kofi ya fito, ya sami gefe ya zauna yana kurɓawa a hankali, yayin da yake ji wata nutsuwa na saukan mishi a lokaci guda. Wai sai fitar daga aljihunsa wacce gaba ɗaya cajin bai fi 20% ba, don ko bai samu halin sakawa a daren jiya ba. Miss call ɗin jiya ya ci karo da shi, hakan ya sa ya murmusa kaɗan yana faɗin, na san za a yi haka. Saƙo ya fara rubuta mata, da fatan kin tashi lafiya, sai dai na san baccin jiya bai daɗi ba ko, saboda baki ji da daɗin muryata ba. Ki min text ɗin inda yake yanzu, in na fito cin abinci rana zan zo in ganki, okay? Ki kula min da kanki, Kazaure. A hankali take sauka daga matattakalar benen theater hall ɗin da suka gama lecture. Shigowar saƙon da ya riski wayar ta yasa ta ja gefe tare da fitar da wayar daga cikin jakarta. Murmushi mai sauti ta yi ganin lambar Kazaure. Lalle mutumin nan ya ga wurin kwana na. Wai me yake ɗaukar kansa ne? ‘Yan mata, text ɗin wa ake wa irin wannan murmushin ƙaunar? Ƙawarta Mimi ce ta tambaya. Lokacin da ta ƙara so gabanta ta sa hannu ta warce wayar tana dubawa. Dariya jiya ta yi. Da Allah ki bani wayata, wani ɗan duniya ne yake ƙoƙarin raina ni. Ba nake ga yadda zan koya masa hankali. Mimi na karanta text ɗin ta kwashe da dariya. Allah ya kama ki. Yau kam sai na ga wannan boban da yake ta faman ɓoyewa. Gaba sosai da inda suke ta matsa, ta fara maida masa da amsa ba tare da tunanin komai ba. Ina cikin makaranta, ka kira ni idan ka shigo. Ya salam, me yake yi haka Mimi? Idan ya zo zaki san yadda zaki da shi wallahi. Dan ni kan ba zan iya ɗaukar rainin wayan mutumin nan ba. Da Allah ya min shiru, Mimi ta faɗa tana dariya. Kina so kina wani kaiwa kasuwa, sai ki zo nan ki ishe ni ke baki soyayya ke waye ke waye, to asiri dai ya tono. Kina da matsala wallahi. Je ta faɗa lokacin da ta gyara zaman jakarta aka faɗarta. Ta rungumi dogon littafin da ke hannunta ta fara tafiya ba tare da ta ƙara bi ta kanta ba. Bayan da ta biyo ita ma, a hankali suka fara takawa cike da nutsuwa a tattare da su. Kaɗan ta juya tana kallon ta. Ki yadda da ni Mimi, guy ɗin nan ba komai ba ne ba wallahi. Kawai abin ki fa muka haɗu da shi shekaran jiya, shine fa yake neman raina ni. Yana wani abu kamar shine mai ni gaba ɗaya, sai ka ce wata matar da yake aure. Murmushi Mimi ta yi a hankali ta furta, irin nashi salon kenan, kuma ki yadda da ni maza irinsa suna da saurin siya zuciyar 'yan mata. Ni bana son wawan namiji wanda ba shi da sai abin da mace ta faɗa. Ba za ki gane raini irin na Kazaure ba, cewa ji da ta juyar da kanta. Zan gane idan ya zo ai, ta bata amsa tana dariya. Inda ta yi fakin suka karasa, a tare suka sama ma kansu mazauni a cikin motar kafin ta tada zuwa inda za su ci abinci. Wayar ce ta fara kururuwan neman agaji bayan sun fito daga masallaci. Ko da ta fitar ta ga lambar Kazaure, bata ɓata lokaci ba ta miƙa wa Mimi ta ƙara da faɗin. Kin ga ɗan rainin hankali sai yanzu yake kira ko? Sai ki amsa ki san yadda zaki da shi. Amsa ta da sauri ta ɗaga wayar. Ɗaukar waya kike wajen aji bayan na san kin matsa da ki sana idan ki. Dariya ta so ta ƙwace wa Mimi, sai dai ta daure tana mai kake ta murya. Wai baka wannan labarin kuma? Wai dakata ma, kai me kake ɗauka kanka ne? Ta gefen kumatinsa ya saki murmushi, sai ta idanunsa ya a jikin madubin motar tamkar mai son karanta wani abu. Da zaki ba wa mai waya wayarta, duk da ya fi muku wasa da hankalin da kuke min. Da sauri ta kashe wayar saboda dariyar da ta ci karfinta. Idanunta akan ji, sai da ta gagara furta ko da kalma guda. Ai na gaya miki, jiya ta faɗa tana mai amsha wayarta, da ɗora da cewa iskancin Kazaure yawa ne da shi. Mimi ban san me yake ɗaukar kansa ba wallahi. Sakon da ya shigo ne ya dakatar da gaba ɗayansu. Hannu ta sa ta buɗe, Kazaure ne kamar yadda take tsammani. Ki gode wa Allah ina son in taimaka miki. Dan bana so ki bawa kanki wahala zuwa banki kawai dan ki ga wannan kyakkyawan saurayi. Nan da minti 5 zaki gani. Kazaure. Dariya Mimi ta ɗauka a sa'ad da ji ta gyara tsayuwa tana mai mata duban tsanaki. Wannan ba abin dariya ba ne Mimi.
Kin ga kina neman jamin raini a wurin mutumin nan ko? I'm sorry Habibti, ta faɗa tana mai dafa kafaɗarta. Wallahi soyayyar ta kuce take bani dariya. Ki yadda da ni, wallahi haɗin naku zai matuƙar burgewa. Ke zafin kai shi ma yana ji da nashi. Ke ma hukaciya ce Mimi. Dakata, samun jayi, mu mahaukata ne dai. A tare suka saki dariya suna ci gaba da jifa junansu da sunayen tsokana. Gashi yana kira, ki amsa ku yi magana. Zai ƙara ganewa wallahi. Sai kuma me? Ke fa kika kira shi Mimi? Bata ƙara cewa komai ba ta amsa wayar, wurin da suke ta kwatanta mishi. Ba a fi minti 2 bai iso, ya adana motar shi a gefe kaɗan da tasu. Yadda kowane sauna shi ke sauka a cikin ƙasa, cike yake da alfahari da takama. Budawa yake cikin yanayin da yakan tafiyar da zuciyar matayen da suka yi arba da kallonsa. Kai tsaye inda suke yi dosa, hakan ya ba Mimi damar gane shi. Ta kuma saki baki tana yi masa kallon ƙurilla. Murya ƙasa ƙasa ta isa saitin kunnen Jiya tana faɗin: "Gaskiya ya haɗu, dole ki ɓoye abinki." Ɗan gajeren tsaki Jiya ta yi daidai lokacin da ya ƙaraso. Gefen Mimi ya tsaya idanunsa na dubanta. "Hi, hi," ta amsa mishi ita ma. Bai damu da yadda ta shagaltu da kallonsa ba. Ya sauke idanunsa akan Je. Ya kafe ta da mayan idansa masu neman yin barazana da duk wata nutsuwarta. "Kin yi missing ɗina ko?" Ya tambaya labbansa makale da killer smile ɗinsa. Hakan ya sa ta yi ƙasa da nata idan kamar da bakin ta ya gagara furta ko da kalma ɗaya. Illa bugun zuciyarta da ya tsananta. Miƙewa Mimi dai a lokacin da ya mai da hankalinsa gare ta. "Ina zaki je ki bani da ita? Bayan kina gani sarauta take ji ko magana ta gagare min. Please ki zauna ki taya ni siyan bakin gimbiya." Ya wuta haɗiye makwat saboda muryarsa sosai ta tafi da ita. Murya mai taushi da daɗin saurare. Ta furta a ƙasan zuciyarta a lokacin da ta juya tana kallonsa. "Ka koyi kula da ita ba tare da taimakon wani ba, baka san me gaba za ta haifar ba. Saboda haka bari in bar ku gana." Ta mai da kallon ta gaje. "Ki kira ni in kin gama." Daga haka ta wuce, zuciyarta ta shagaltu wajen yabawa da haɗuwa da tsarin halitta irin na Sadam Kazaure. A wani fannin har tana tunanin ina ma ita ce ta yi dacen cikakken namiji irin shi. Gaban ta ya duka yana ƙoƙarin saita idanunsa cikin nata. "Wai me sai wani shan kamshi yake min? Ko na yi laifi ne? In akan abin da ya faru jiya ne ki yi haƙuri, zan yi miki bayani." Ya ƙarasa cikin muryar tausasawa. Ta ɗago a tsanake cikin rashin sa'a ta sauke idanunta a nan shi. "Ban san me kake nema da ni ba," shine furcin da ta haɗa da kyar tana kawar da fuskarta daga dubansa. Ganin yadda ta tsinci zuciyarta da san ƙawata mata tsaruwar halittar shi, a wani ɓangaren tana mai tabbatar mata da cewa gayan yayi daidai da yadda ake so namiji ya zo. Muryar shi ce ta katse ta, cikin tausashen amo ya fara magana da idanunsa har yanzu a kanta. "Zan iya cewa na riga da na samu abin da nake nema. Ina nufin lokacinki, abu ɗaya ya saura kawai." "Me kenan?" Muryarta a tausashe ta furta tana kallon ƙwayar idansa. "Soyayya ki Jamila, ban sani ba ko za ki taimaka wa bawan Allah irina." Duk wata gaba ta jikinta sai da ta dakata na wucin gadi. A hankali ta ɗago ta kalle shi, sai dai ta kasa gaskata abin da take gani a cikin ƙwayar idanunsa. "Please," ya faɗa a cikin wata irin murya mai rauni. Da kyar ta iya tattaro nutsuwarta, tana mai kawar da kai daga dubansa, ta fara magana. "Abin da nake gani cikin idanunka ba soyayya ba ne Kazaure. Baka tunanin zai fi kyau mu haƙura mu mutunta junanmu? Za ta iya kasancewa ke kike jin hakan a tare da ke. Ban san lokacin da hakan ya fara ba, amma ina ji ba zan iya rayuwa ba tare da soyayya ki ba. Na matuƙar kamuwa da sanki Jamila, iya abin da zan iya cewa kenan." A hankali fuskarsa ta faɗa wani yanayi mai rauni. "Ki sani ko da wasa ba zan taɓa takura ki akan ki so ni ba. Amma idan kina buƙata zan iya baki lokaci daga nan har zuwa sanda kike jin zaki iya bani amsa ta." Da gama faɗa haka ya miƙe, bai jira me za ta ce ba, ya kama hanyar inda ya ajiye motarsa. A zahiri sosai maganganunsa sun samu wuri a cikin kanta, sun yi tasiri a cikin zuciyarta mai matuƙar girma, sun kuma tabbatar mata abin da ke cikin tashi zuciyar kenan. Bata motsa daga inda take ba har lokacin da ta ji wani abu ya tsirga zuciyarta, ya zarce na bin dukkan wani jini da yake gudana a cikin jikinta. A daidai wannan gabar, so da ƙaunar mutumin da bata taɓa zato ba suka mamaye dukkan wani lungu da saƙo na sassan jikinta. "Zan yi taka tsantsan da kai Kazaure." A hankali ta yi furucin, ta ɗago da zumma ƙara kallon cikakkiyar halittarsa, sai dai ta neme shi ko ƙasa ko sama babu shi babu dalilinsa. Waige-waige ta fara yi, can ta hange shi yana ƙoƙarin buɗe mota, hakan ya sa ta saki ajiyar zuciya, tana mitse da idanunta kyam a kansa. Sai kuma a yanzu take ganin cikakken zubi da surar da Allah ya mishi. Tun daga ranar da idanun da suka yi tozali da shi, wani baƙon lamari ya ziyarci zuciya da gangan jikinta, wanda ta kasa bambance kowane iri ne. A yanzu kam ta gama sakankancewa, har kuma za ta iya malamarin laƙabi da zazzafar ƙauna, wacce ga dukkan alamu za ta yi wuyar magani. Wani goron numfashi ta saki, daga bisani ta murmusa, sannan ta miƙe ta fara kiran Mimi, kasancewa suna da lecture ƙarfe 2. A gajiye sosai ta shigo gidan, ga mamakin da ta samu Gwaggo da Baffa zaune saman teburin cin abinci. Abin da ya tabbatar mata da bai jima da dawowa ba shine jakarsa da ta gani a ajiye akan ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin. Fara'a sosai yake shimfiɗa akan kyakkyawar fuskarta. Ba tare da ta gaishe su ba, ta isa da sauri ta rungume Gwaggo ta bayanta, yayin da ta kai duba ga Baffa tana faɗin: "Baffa, yau ka dawo da wuri. Ko dai, ko dai." Ta ƙarasa magana tana dariya, tare da nuna plate ɗin da ke gaban shi. Sannan ta koma kujerar gefensa ta zauna. Cokalin hannunsa ya ajiye yana mai tattaro nutsuwarsa. Ya ɗauki hannunta ya riƙe saman teburin sannan ya dube ta cike da kulawa. "Lalle Ummi na kin san waye babanki. Wallahi da yunwa na shigo. Sanin kanki ne kuma ban saba cin abincin waje ba. Dakata ma, Ba wannan bai na ga farin cikin ki yafi na kullum. Sabanin da idan kika dawo daga makaranta ba kiya fara'a. Me sirrin ne mama na? Ya karasa maganar lokacin da ya kuma kai lomar abinci bakinsa, har kuma yanzu hankalinsa na kanta. Fara'ar da ke kan fuskar ta ce ta kuma faɗaɗa, tana mai kai duba gare shi ta ce, "Ni kaina ban san dalili ba babba, haka kawai nake ji ina cikin farin ciki tun da na baro makaranta." A da dalili dai baby, cewa gogo da ke sauraron su. Daga bisani suka sa dariya yayin da ta ce, "Allah ba komai gogo." Masha Allahu, cewar babba, ya ci gaba da cewa, "Ya kamata ki ci abinci ke ma. Daga ganin idanun naki ba karamar yunwa kika kwaso ba." Daga haka ta wuce ɗakin ta tana mai watsar da tarkacen hannunta a tsakiyar ɗakin. In ban da wayar ta wacce take ƙoƙarin kiran lambar Sadam bayan ta daidaita zamanta a bakin gado. Har wayar ta gama ruri amma bai ɗaga ba, hakan ba ƙaramin jefa damuwa ta yi a ƙasan zuciyarta ba. Tana mai addu'a Allah ya sa ba fushi da ita ba. Kira ta kuma yi a karo na biyu cikin sa'a ya ɗaga, sai dai bai ce komai ba. Hakan ya sa ya sassauta muryar shi mai cike da tsananin damuwa ya ce, "Ban san me yake so ki faɗa min ba Jamila, bayan ƙiyayya ƙarar da na gani a cikin idanunki. Menene ya saura a yanzu? Dan Allah ki bani in ji da zuciyata da ke harbawa da so da ƙauna wacce ba zan taɓa samu ba." Baya ta koma ta kwanta ringine tana kallon yadda fanka ke juyawa a jikin silin ɗin ɗakin. Wani irin shauƙin soyayya ne ke ɗibar ta. A rayuwa bata taɓa zaton akwai wani ɗan adam wanda zai zo farar ɗaya har ya samu irin wannan soyayyar daga gare ta ba. Sai da ta tattara nutsuwarta sannan ta fara magana. "Me zaka ce idan zuciyata ta ƙaryata idanun da suka hangi iyayenka a gare ni?" Bai ce komai ba sai murmushin da ya saki na musamman, sannan ya gyara zama tare da cewa, "Zan kasance cikin tsananin farin cikin da ba zai gushe ba har zuwa ƙarshen rayuwata." Murmushi ta saki wanda ya nuna ta ji daɗin kalamansa yayin da ta ɗora da cewar, "Ka gargaɗi idanunka kada su kasance masu yi min wannan kallon daga rana irin ta yau." Ta numfasa sannan ta ci gaba. "Su ringa kallo na a matsayin wata mace ta daban wacce take da kyakkyawan gurbi a cikin zuciyarka Zaure." Gefen titi ya samu ya yi fakin ɗin motar shi a hankali ya furta, "Je." "Yes," ta bashi amsa. Ci gaba da cewa, "Kin tabbata da abin da yake cewa?" "Tabbas kuwa Sadam, kana mamaki ne?" "A'a, kawai dai ban san me zan ce ba ne kuma na kasa gaskata kunnuwana." Ya salam. Dariya ta mai ɗan sauti tare da cewa, "Ka yadda da ni, ba zan taɓa baka kunya ba." "A'a Jamila, ba zan yadda ba har sai kin tabbatar min." Juyi ta tare da rungumar fulanta sannan ta ce, "Me zan yi wanda zai tabbatar maka da gaskiyata?" Kan shi sosa yana mai lankwashe kafarsa ɗaya, yayin da ya ɗora ɗayan kansa tiyari sannan ya ce, "Zan so idanuna su ganki, su za su tabbatar min da hakan." "Ta yaya?" Ta tambaya tana wasa da yatsun hannunta. "Ina son ganin ki a yanzu sai na tabbatar ma idanuna, saboda har yanzu kunnuwana sun gagara gaskata abin da kika faɗa." "Yanzu?" Ta tambaya tare da ɗan fito da idanu waje. "Eh tabbas yanzu nake nufi. Sai dai baffa na baya bari in fita in dai magariba ta yi." Ya salam, ya faɗa a ƙasan zuciyarsa, yayin da a fili ya ce, "Ni kuma ya zaki da ni? Ina cikin matsanancin buƙatar son ganin ki. Ban san halin da zan shiga ba idan ban ganki a daren nan ba." Jin yadda yake magana cikin damuwa yasa ita ma ta tsinci kanta cikin matsananciyar damuwa da take da tabbacin ta ninka tashi. Muryarta a sanye ta ce, "Ban san yadda zan yi ba Sadam, na so a ce ina da wata dama, amma wallahi ban da wata hanyar da zan bi. Kuma yau baffa ya dawo da wuri, ban san yadda zan yi ba." "Ki yi min wani alƙawari guda ɗaya," ya faɗa kamar zai fashe da kuka. "Wani alƙawari?" Ta tambaye shi tare da tattara nutsuwarta a gare shi. "Za ki biyo ki ganni a banki gobe kafin ki wuce makaranta. Shine kaɗai hakurin da zan iya yi. In ba haka ba wallahi zan zo ƙofar gidanku yanzun nan." Yadda take ji a halin yanzu za ta iya yin koma menene matsawar zai haifar da farin ciki a zuciyar Sadam ɗinta. Hakan yasa ba tare da wata fargaba ba ta ce ta masa alƙawari. Alal haƙiƙa duk wanda ya duba da fuskar Kazaure zai iya cin karo da tsadaddan murmushin da yake saki, wanda yake nuni da cewa yana cikin farin cikin da ba zai taɓa misaltuwa ba. Bai taɓa tunanin za ta yi sauƙin kai har haka ba, a yadda ya ga kanta yana rawa rana ta farko da ya fara ganin ta. "Zan koyar da ke soyayya ta," ya faɗa a ƙasan zuciyarsa yayin da a bayyane ya ce, "Ina cikin matsananciyar soyayya 'yan mata." Murmushi ta saki wanda yake bayyana yadda take jin tsantsar soyayya shi, mai cike da sabon salo wanda ba kowanne namiji ba ne ya iya ta. "I love you Kazaure," tana ta ƙasan zuciyarta tare da ƙara ƙanƙame filan da ke ƙirjinta. Yadda suke fira su mai saurare zai ɗauka wasu tsofaffin masoya ne wanda suka shafa shekaru suna taka rawa a filin yaƙin soyayya. Yanda yake jinsa a yau baya tunanin akwai abin da zai iya raba sa da Je, ko da kuwa sana'ar da ya fi ƙauna fiye da komai ce. Kusan kwana suka yi suna waya, sai da ya tabbatar da babu wani gurbi da ya saura wanda bai cike shi da soyayyarsa a zuciyarta ba. Sai da ya cusa mata ƙaunar ra'ayoyinsa, ya kuma ɗora ta akan yanda yake son soyayyar tasa ta ci gaba da gudana. Bakin skinny skirt da farar riga mai tambarin H&M ne sanye a jikinta. Jacket ɗinta baƙa, jaka da takalmin da ƙira Chanel ta ɗora, sannan ta matsa gaban madubi ta ƙare ma kanta kallo tsaf. Gyalanta ta yane kanta fari ne mai tambarin LV da kalar baƙi, sai da ta tabbatar babu wani wuri da ya ba da matsala, kasancewa ba ta son ta yi abin da ba zai gamsar da kallon masoyinta ba. Kafin ta murmusa, tana mai ɗaukar iPad ɗinta ta rungume, ta fito zuwa ɓangaren mahaifinta. Zaune ta same su, hannunsa riƙe da remote yana ƙoƙarin canza tasha. Goggo da ke gefensa tana mai haɗa mai ruwan Lipton ɗin da ya wadata da kayan ƙamshi. Tsakiyarsa ta zauna da murmushi saman fuskarta, cikin siririyar murya ta ce, "Barka da asuba bafana." Murmushi ne ɗauke a fuskokinsu gaba ɗaya, yana mai dawo da dubansa gare ta ya amsa. "Kin tashi lafiya mamana?" "Lafiya lau baffa," ta bashi amsa. Sai kuma a lokacin ta kai duba ga Goggo tare da gaishe ta cikin harshen Fulanci. Da yaran ta amsa ita ma, hakan ya sa duka suka sanya dariya.
Baffa ya kalle su da faɗin, abin yar haka ne ko ummi na? Kai ma ai na gaishe ka da yaran ku Baffa. San kai dai, kila ma wani abin ku faɗa saboda kun san ba ji nake ba. A'a Baffa na, to shikenan na yarda da ke mama na. Gwaggwari da ke gefe dariya ce tata, sai daga bisani ta kai duba gare ta tana tambayar, kin yi breakfast kuwa? Na sha tea dai, na dan makara kaɗan ma, ta ba ta amsa lokacin da ta miƙe tana gyara mayafinta. Zo nan ummi na, Baffa ya faɗa tare da amsa shayin da Gwaggo ta miƙa masa. Babu gaddama ta dawo inda ta tashi ta zauna. Mu je ki ci abinci kafin ki wuce, kina ji na? Agogon hannun ta kalla sannan ta ɗago fuskar ta a shagwabe. Baffa na makara fa wallahi. Bayan ta ya shafa a hankali, ya isa haka. Tunda haka ke so ai magana ta ƙare. Babu dai wata matsala ko? Dariya mai sauti ta sauke, ba komai Baffa na. Addu'an neman sa'a duk suka raka ta da shi kafin ta fito zuwa harabar gidan. A wanke fes ta samu motarta, bata ɓata lokaci ba ta shige ta kama hanyarta. Earpiece ta makala a kunnenta tana tuƙi suna waya da Kazaure, wanda ya shaida mata cewa shigowarsa bankin kenan. Ya kuma ƙara da cewa ba zai fara aiki ba har sai ya ga kyakkyawar fuskarta. Da wannan farin cikin ta ƙara gudun da take. Tafiyar minti 15 ta kai ta gaban Zenith Bank da ke kan titin Ƙofar Ƙaura. A gefe ta yi fakin ta fito har kuma a lokacin ba su daina wayar da shi ba. Daga bisani ta shaida masa zuwanta. A minti 2 ya fito, hannunsa duk biyun a aljihun wandonsa. Farin riga da bakin wandon da ke sanye a jikinsa sosai sun ƙawata cikakkiyar halitta da zatinsa. Sun matuƙar amsa kwantacciyar fatar jikinsa, musamman yadda zanzaran ya yi ƙasa-ƙasa sai abin ya zama wani salo na daban. Cikin natsuwa da jan hankali yake takowa. Hannuwansa suna masu buɗawa yayin da faffaɗan ƙirjinsa ke barazanar yin ado a gare shi. Jikin mota ta jingine tana mai rungume hannayenta zuwa ƙirjinta. Idanuwanta sosai ta buɗe don sun shagalta a kallonsa. Tana jin sautin diransa tamkar tashin bom a cikin ƙirjinta. Ƙauna da soyayyarsa take ji suna mata yawo a gaba ɗaya gaɓar sada jini ta jikinta. Suna zarcewa ƙasar ruhinta, suna masu samawa kansu mazauni a tsokar da ke tsakanin ƙirjinta. Je, buɗaɗɗiyar muryarsa ta ratsa dodon kunnenta. Cikin rashin kuzari da dabara ta daidaita tunaninta, ta ɗago ta jefe shi da ƙayataccen murmushin da ta tabbata yana ƙara fito da tsaruwar ta halittar. Mr. Kazaure, fatan ka tashi lafiya. Lafiya ƙalau, ya faɗa yana mai sosa girarsa tare da juyawa yana kallon gefe. Gefa? Alhamdulillah, ta bashi amsa sannan ta ci gaba. Na cika alƙawari ko? Ta yi magana da sassanyen muryar da ta sa shi rantsa ido kafin ya buɗe ya sauke sa a kanta. Tabbas haka ne, sai dai wannan bai ishe ni ba. Saboda haka ki saurari zuwa na da zarar na fito cin abincin rana, dan bana buƙatar duk wani abu da zai nisanta ni da ke. Kallon shi take lokacin da zuciyarta ta lula tunanin irin sa'ad da take da shi a rayuwa. Godiya take ma Allah da ya haɗa da irin namijin da take so, mai matuƙar nuna tarayya da kulawarsa gare ta. Baya son yin nesa da ni, ta furta a cikin zuciyarta, abin ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Hakan yasa ta murmusa tana faɗin, zan so hakan. Ba dan sun gaji da ganin juna ba suka haƙura, sai dan dukansu akwai ababen da ke gabansu, wanda kuma su ne suka katse jin daɗinsu a daidai lokacin. Hannu ya sa ya buɗe mata gaban motar ta shiga, a lokaci guda ya mayar da murfin ya rufe. Sannan ya tura kansa cikin gilas ɗin yana faɗin, ki kula min da kanki kin ji? Insha Allah kai ma kula min da kanka. Kar ki damu, ya faɗa lokacin da ya ja gefe, yana kallon yadda ta murza injin ta lula saman titi har ta ɓace maganinsa. A haka rayuwarsa ta ci gaba da tafiya, kullum da safe kafin ta wuce makaranta za ta biya ta banki ganinsa, inda shi kuma da zarar ya fito cin abincin rana ko sallah baya tsayawa yake kama hanyar makarantarsu. Da haka suke samun damar ganin juna domin ko yanayin aiki baya barin su dan fita sai yamma. A ɓangaren ta kuwa bata da damar fita ko ina idan magariba ta riga ta yi. Idan kuwa tana makaranta ko da lecture take da lokacin zuwan sa yayi dole ta fito. Ba za ta iya jure rashin ganin fuskarsa mai tafiyar da duk wata damuwar ta ba. Ta gwammace ta rasa lecture kan ta rasa ganin fuskarsa mai haifar da farin ciki a birnin zuciyarta. A cewar ta wannan ce kaɗai damar da suke da ita. Sai ta hange shi gefen motarta, kyakkyawar murmushi ta ɗora a kumatunta, ta ƙarasa da takun da yakan dabarta dukkan tunaninsa. A motar shi ya ɗauke ta zuwa ƙasan wata bishiya mai yawaitar rassa da sanyin inuwa. Yanayin da take gani a tattare da shi a yanzu baƙon yanayi ne da bata taɓa cin karo da shi a fuskarsa ba. Idanunsa ya kafe ta da su, muryarsa cike da tausasawa yake faɗin. Ya baby na take? Ban san me zan ce ba. Yanayin ka na yau ya sa na manta yadda nake ji ni kam. Bata ƙara sarfa bakinta ba, ta ji faffaɗan hannunsa a cikin nata. Wannan ne karo na farko da hakan ya taɓa shiga tsakaninsu, amma ta tsinci zuciyarta da tsinkewa. Jinin jikinta yana gudu da dukkan saurinsa, yana haifar mata da kasala da yanayin da ya fi gaban misali. Hakan bai dame shi ba, ɗayan hannun ya ɗora akan nata, yana mai ci gaba da kallon ƙwayar idanunta. Da kyar ta iya tattara nutsuwarta, tana mai sauke idanunta ƙasa. Muryarta a dakushe ta samu ƙarfin gwiwa haɗa kalmomin, Sadam, me kake haka? A ina? Ya tambaye ta tare da kafe ta da idanunsa. Cikin sanyin jiki ta fara ƙoƙarin zara hannunta daga cikin nashi. Murya na rawa ta ce, ka san dai ina son ka, haka ne? Bata jira amsa shi ba ta ci gaba. Dan Allah kada mu fara haka da kai. Matsawon ba shine abin da ya kawo ka wurina ba. Fuskar sa na kanta, idanunsa sosai sun kankance. Cikin wata iriyar murya da bata san shi da ita ba ya fara magana. Wannan shine karo na farko je, kuma na yi ne ba don komai ba sai don nuna soyayya ta a gare ki. Me a cikin dan na riƙe hannunki? Ya ƙarasa sa'ad da ya gyara zamansa, sannan ya ci gaba. Baki san yadda nake ji ba ne akan ki Jamila. Sanin kanki ne ina ƙoƙarin danna zuciyata akan yadda son ki a zalzala ta. Ki tuna fa, ba ko da yaushe nake tare da ke ba. Dan lokacin da nake samu in gana da ke duka duka guda nawa ne. Dan na riƙe hannunki kuma shine har ya zama wani abu. Babe, ke ce ba kika ce ba a barin ki fita a gida. Kina tunanin hakan baya takura min ne?
Ko kina tunanin bana cutuwa da rashin ganin ki a duk sa'ad da na buƙata? Ki tausaya min mana. Ya yake so ne da so da ƙaunarki da a kullum suke ƙara yaɗuwa a cikin zuciyata? Ya zan yi da abin da nake ji a game da ki? Juya da kansa ya tare da girgiza sa, sannan ya ƙara shi da faɗin, "Ba zan iya ba je, ba zan iya ba. Tun wuri gara ki san yadda zaki da ni. Tun ban je na fara neman wasu matan ba." Yana gama faɗa haka ya kalli agogon da ke ɗaure a hannunsa tare da kama ƙofar mota yana ƙoƙarin ficewa. Rigar shi ta riƙe gam, hakan ya sa ya dawo ya zauna. Narkakkun idanunsa ya zuba mata. "Menene kuma Jamila? Bayan kyamar da ke nuna mu? Dan Allah ki bani na tafi, saboda ba zan iya zama a wurin da ake kyamata ba." "Ba zan iya ba," ta faɗa tare da kafe shi da idanunta, yayin da zuciya take harbawa fat fat, tana buƙatar agajin gaggawa. Dikar ta iya ci gaba da magana. "Ban taɓa kyamata ka ba ko so ɗaya. Sai dai ina guje ma abin da hakan zai haifar saboda irin soyayyar da muke wa junanmu. Ka yadda da ni, kai ne farin ciki na, kai ne mutumin da zuciyata ke son gani cikin kowane irin hali. Ka fahimce ni mana." "Fahimta kamar yaya? Sanin kanki ne babu namijin da zai yarda da abin da yake min. Ni ne kullum ina barin aiki na in biyo ki makaranta. Ina hakan ba za ta yiwu ba. Gara mu canza shawara gaskiya, ni kam na gaji da raɓe-raɓen nan." Yadda yake magana ya sa hankalinta ya ƙololuwa wurin tashi. Ajiyar zuciya mai ƙarfi take saukewa. Tunda take a rayuwa bata taɓa sanin me tashin hankali ba, sai a yanzu da take ji tamkar za ta rasa mutumin da numfashinta ke fita da soyayyarsa. "Ban san me kake so ba, kawai ka gaya min, na yi maka alƙawarin zan yi maka ko menene." Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ni mai laifi ne. Jiya ya kamata labari ya zo amma bai samu ba. Na so a ce kuma na kawo muku shi da safe. Still kasancewa kana taka ne Allah na tasa, hakan bai sa ya samu da safiyar ba. Ina mai ƙara baku haƙuri bisa ga jira da kuka yi. Ku ci gaba da haƙuri da ni, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida. Ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.